Alaikum. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. A bidiyon mu insha Allahu za mu yi ne akan yadda za ka haɗa kiɗa a KineMaster kamar yadda muka rubuta a description ɗinmu. So muna roƙon wanda bai yi mana subscribe ba ya daure ya yi mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, domin ita za ta ba shi damar daga mun saki sabon bidiyo a yi masa ƙararrawa. So yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu tafi cikin wannan bidiyo, kuma muna roƙon in ka fara wannan kallon wannan bidiyo ka daure ka je ƙarshe domin samun damar ganin duk abin da muka koyar a cikin darasin. A yanzu kafin mu tafi KineMaster, za mu je mu yi amfani da application ɗin nan mai suna Boombox. Wannan Boombox ta shi za mu fara haɗa kiɗa tukuna, sannan in mun haɗa kiɗan sai mu je mu yi editing ɗinsa kamar yadda muka yi magana a cewar za ka haɗa kiɗa a KineMaster. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine application ɗinmu mai suna Boombox. So yanzu kan shi za mu tafi. So alhamdulillah, yanzu gashi mun shigo cikin wannan application Boombox. Za mu ɗau tsawon lokaci muna kawo darasi a hankali kan wannan application ɗin ga waɗanda suke son su yi kiɗa kawai don nishaɗantarwa. Kawai za ku ɗan haɗa kiɗan domin ku nishaɗantar da kanku, domin ku gani cewar kuma za ku iya haɗa kiɗa. So yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je mu yi reset ɗin duka wani kiɗa da muka yi a kai kafin yanzu. Bayan ka taɓa wancan alama mai kama da setting, zai kawo maka nan gurin. Idan ya kawo ma nan gurin, sai ka ja ƙasa, za ka zo reset track, sai ka ce yes. Yanzu mun goge duk wani kiɗa da ke kai. Abin da za mu yi yanzu, za mu zo mu taɓa waɗannan kenan. Kun ji su? Wannan su ne gangunan mu. So kuma idan kana so ka haɗa duk wanda ka taɓa a nan gurin, za ka zo nan ƙasa, waɗannan layuka da ka gani mai alamar botir guda nawa kenan? Bari mu ga. Mai alamar botir guda takwas, ga su nan a jere guda 16. So duk a yayin da ka taɓa wannan ƙwaya ɗaya, sai ka zo a nan gurin za ka saita shi. Yanzu kaga mun taɓa nan gurin, mun taɓa wannan. So wannan kenan, da shi zai fara mana. Sai in muka ga dama za mu ƙara taɓawa, mu ƙara taɓawa. Kaga mun saita wannan kenan. So yanzu abin da za mu yi, sai mu zo mu nemi wani kuma a nan. To wannan kenan, shi ma kuma sai mu taɓa wannan, mu kuma taɓa wannan. Shi kenan, mun saita shi shi ma insha Allah. Amma yanzu ko da mun abin nan, bari mu ɗan yi gwaji mu gani. Ga gurin taɓa kunna can, kun ji? To a taƙaice kenan yanzu tunda mun taɓa waɗannan, sai mu gani. Yawwa, so za mu zo mu taɓa wannan, shi ma mu taɓa wannan. Wannan kenan. Sannan kuma bari mu taɓa wannan mu ji. Yawwa, to shi kuma bari mu yi haka, sai mu yi haka. To wannan kenan, shi ma sai mu taɓa wannan, shi kuma mu taɓa wannan, sai mu gani. To bari mu ƙara taɓa nan, mu taɓa nan. Waɗannan kenan. Sai mu dawo nan. To shi kuma bari mu yi haka. Wannan haka. To bari mu yi haka, sai mu saɓa shi. Bari mu ji. Shikenan, yanzu bari mu kunna mu ji. Na tabbatar daga yanzu kun ji abin da muka yi, kiɗan da muka haɗa, na tabbatar kai ma ya burge ka. So insha Allahu yanzu mun riga mun haɗa kiɗa a nan gurin, muna so mu nuna gurin da za ka ajiye kiɗan. Idan ka ajiye shi a nan gurin, ko da ka koma fayil ɗinka ba zai yi ba. Dalili kuwa sai ka yi masa wani gyara, amma muna so ku biyo mu a sannu a hankali domin mu je ku ga yadda za a yi mai ya kasance ma yana yin playing.
To don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je mu ajiye kiɗan mu. Bari mu taɓa setting. Mun taɓa setting, yanzu sai mu je mu nemo export. Mun taɓa export. So za mu ajiye haka, amma da farko za mu rubuta sunan shi kan shi kiɗan kenan. Yanzu bari mu rubuta haka, bari kamar sa my channel anga sound, my channel sound, wannan shi na sa. So da haka sai in taɓa good. Insha Allahu ya ajiyu. Kada ku ga ko ya ce min wai a sound called application app kenan not found, do you want to install it now? No, ba na so. Yanzu kawai na riga na gama da wannan darasin na nan gurin. Yanzu sai ɗaya aikin wanda shine mafi muhimmanci. Muna da roƙo ku ci gaba da biyo mu domin mu je mu ga yadda za mu saita kiɗan cikin kwanciyar hankali. Yanzu bari mu tafi application ɗinmu kuma, ko in ce a my file, domin mu je mu gyara shi ainihin kiɗan. Ko ma tukuna ma misali kafin mu je, dole muna buƙatar mu shiga KineMaster domin mu nuna muku abin da muke nufi a nan. Yanzu gashi mun shigo KineMaster. So da farko wannan a bidiyo ne haka wanda na ɗora a kai. Misali kun gani, in kuka gani nan gurin babu kiɗa kwata-kwata, amma bari in ɗan kunna muku kaɗan, bari in rage ƙara saboda kada ta yi yawa. Bari in ɗan kunna wannan bidiyo domin ku ji ya yanayin tafiyar wannan bidiyon yake. Yanzu misali daga farawa na tabbatar kun ji cewar babu kiɗa a kansa. To muna so mu ga ya kiɗan namu zai hauro ne ko ba zai hauro ba. Na tabbatar kun ga a me muka rubuta a jikin kiɗan da muka yi. Yanzu bari mu shiga nan mu ga, mu nemo ina folder take. Ga folders. So mun nemo folders, za mu nemo export. Ga export. So mun zo ga export, amma kuma babu kiɗan da muka yi a nan gurin. Ga kiɗoɗin da muka yi guda biyu a nan gurin, a my sound, my own sound one, babu kuma my channel sound a nan gurin. So ta yaya za mu hauro da my channel sound? So shine abin da za mu nuna yanzu. Kun ga ya kama dole sai mun fita mun je cikin file manager kenan. So yanzu mun fito kai tsaye za mu tafi a file manager. Yanzu ga file manager ɗinmu. Yanzu mun shigo kayan my file manager. So sai mu zo internal storage. Mun zo internal storage, to abin da za mu yi, za mu taɓa a Boombox. Za mu nemi ina Boombox ne, ga Boombox. So mun taɓa Boombox. Abin da za mu yi yanzu, za mu duba export. Ga export ɗinmu, mun taɓa export. To a nan gurin za ku ga ga sunan my channel sound. To in muna so ya kasance ya haura a can gurin, dole ne mu sake maimaita rubuta wani sunan da muke so a kan shi wannan sound ɗin. Shin irin wannan muke so ko kuma wani sunan muke so mu bashi daban? So irin wannan ɗin muke so, don haka bari mu sake rubuta, sai mu taɓa rename. Bayan yanzu mun taɓa rename, abin da za mu sake rubutawa my channel sound 1, I 1 1 za mu sa 1. So already in kuka duba yanzu za ku ga ya riga ya yi a rename file. So alhamdulillahi, yanzu kai tsaye abin da za mu yi, za mu sake komawa a cikin KineMaster. Yanzu gashi mun komo KineMaster. So yanzu abin da za mu yi kawai sai mu taɓa audio. Idan muka taɓa audio, sai mu nemo folders. Mun shigo folders, sai mu nemo export. Mun shigo export. Yanzu idan kuka duba a farko ma shine a farko ya zo mana my channel sound 1. Muna taɓawa mun hauro da shi a kan wannan abun nan ɗin kenan.
So yanzu na tabbatar kuna duba za ku ga gashi. Kun ji? So yanzu alhamdulillahi, yanzu abin da muke so, sai mu zo mu sake a jejjera shi kenan in muna buƙata ya kasance ya hau kan wannan. So in ya muna so ya hau. So alhamdulillah, yanzu mun gama haɗawa. Yanzu abin da za mu yi, sai mu kunna domin ku ji a irin kiɗan da muka yi. A yanzu na san wani zai ce, "A to ya aka kiɗan ya kasance a baya da yawa, baya da yawa, baya da yawa?" In ka so za ka sa shi da yawa ya yi yawa, kuma in ka so za ka sa shi ya yi sauti, sautin kuma ya nishaɗantar da kai kuma ya sa ka ji daɗi. So abin da za ka yi dai, gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda ba mu nuna ba, wannan a taƙaice muka yi domin ku ga yadda asalin abin yake. So don haka za mu kawo yadda za ka kama ɗora waƙa ma akan kiɗan ma gaba ɗaya, yadda kai ma idan kai mawaƙi ne abin zai burge ka, kuma za ka gwada yin kiɗa da kanka, ka kuma ɗora kiɗa, ko in ce ka ɗora wa waƙanka kiɗa a cikin sauƙi. Ƙarshen wannan darasi, da Allah wanda ba su yi mana subscribing ba su daure su yi mana subscribing, sannan su raba mana wannan bidiyo a kafafen sada zumunta da suke yi. Wassalamu alaikum, sai mu tara a bidiyo na gaba yadda za mu sake kawo wani bidiyon mai muhimmanci.